Ko kuna da masaniyar cewa kashi 43 na wa'anda suke samar da abinci a Afirka mata ne? Mata fa suna ƙoƙari a duk inda suke. Wannan wato rahoto ne da FAO, ƙungiyar da ke kula da abinci da kuma noma, ta bayyana. Sannan kuma wa'anda suke fama da wannan matsalar nan na indoor air pollution, wato wannan matsala na gurɓata hayaƙi na cikin gida, to ana samu a dukkan kowace shekara mutane miliyan 3.2 waɗanda suke mutuwa, kuma yawancinsu mata ne. To, haka da nuna cewa idan ana maganar matsala na sauyin yanayi, mata su ne a tsakiya ko kuma su suke haifarwa, sannan kuma abin su yake dawowa. Barkamu da shigowa cikin shirin Climate Change Africa. Sunana Zainab Baba Aliyu, kuma a yau za mu tattauna akan irin rawar da mata suke takawa ga abin da ya danganci sauyin yanayi. Tabbas mata suna hoɓɓasa a kusan kowane fanni na rayuwa, daga girke-girke, noma da ma fita waje. A yau za mu yi duba akan muhimmancin mata idan ana magana na sauyin yanayi. Bari mu je ga zango na farko a cikin shirin, wato zangon mutum da muhallinsa. Ga zangon mutum da muhallinsa.
Mata iyayenmu, in ba ku ba gida, idan kuma yayi yawa, ba zan dai ƙarasa ba, amma dai bari mu bar shi kawai a gida ya gyaru. A yau shirin na musamman ne, wato zangon mutum da muhallinsa, inda zai yi duba akan yadda mata suke ba da gudunmawa wurin haifar da sauyin yanayi da kuma yadda al'amuran sauyin yanayi yake shafar su da ma irin gudunmawar da su iya bayarwa domin magance wannan illoli na sauyin yanayi. A don haka ku biyo mu domin ganin yadda wasu suke amfani da wannan abubuwa na itace da makamantansu wurin sana'o'insu har ma a gidajensu. Amma duba da cewa kina aiki a nan kuma kin ce kina jin hayaƙin, akwai wani ƙoƙari da kuka yi na ganin cewa kun canja daga wannan ice mai fitar da hayaƙi zuwa wani abu wanda baya fitar da irin wannan hayaƙi?
Gaskiya muna ƙoƙari, amma ita mai gidanmu ce, but hannunta bai kai lokacin da hayakin nan zai ɗauke mana ba. Domin ƙoƙari take ita ma ta fita daga cikin hayakin nan.
Shin ba ku san cewa akwai wani abu irin su clean cooking stoves, ma'ana irin su risho wanda ba sa cin gawayi ko kuma itace sosai ba?
Duka shi ma muna amfani da su.
Amma wanne kuka fi amfani da shi?
Na ice ne muka fi amfani da shi.
Hajiya, ko kina da sanin cewa irin waɗannan abubuwa da yake amfani da su yana haifar da sauyin yanayi?
To, gashi na dai muna fama da itace, ka fito nima dole za ka yi shi, in baka yi shi ba ya za ka yi? Shi ne muke ɗan haɗawa da icen muna amfani da shi. Hayaki kam yana shiga mana ido.
Bayan itace da gawayi, akwai wani abu da yake amfani da shi bayan su?
Eh, wani sa'i muna amfani da gas, amma mun fi aiki da gas ɓangaren miya da socks haka da farfesu haka sai mu ɗora shi. Amma in ya kawo ɓangaren suya doya ne, gaskiya mun fi ƙarfi a itace.
Tsawon wannan shekaru ya taɓa haifar miki da wani abu kamar ko yanayin hayaƙin yana shigar miki ido da makamantansu? Ya taɓa haifar miki da wata matsala ta lafiya?
To gaskiya ni dai kam tun da nake amfani da shi da wannan itace ban taɓa jin wani abu a jikina ba, har ga Allah. Sai dai kawai idan itace ne in bai kama ba za ka zo ka hura, shine hayaki zai shiga ma ido. In ka ɗan matsa wajen to sai ka ji ya watse.
To ke kaman bayan in kin tashi daga nan a gidanki da me yake amfani wurin aikace-aikacen girki?
Eh, muna da gas, muna amfani da gas sai kuma ice, amma mun fiye amfani da ice fiye da gas sosai.
Hajiya, yanzu da kika gano cewa wannan ice yana haifar da ko kuma yana ba da gudunmawa sosai wurin haifar da illoli na sauyin yanayi, shin a shirye kike domin ganin cewa kin koma wani abun makamancin icen domin ci gaba da amfani da shi a kasuwancinki na abinci?
Eh to, yanzu na dai kamar na fi ƙarfi a itacen dai. Ban san nan gaba zan fi ƙarfi ko zan koma ko gas ɗin ne, amma a yanda muke yanzu na dai a ice dai muke gani kamar mun fi ƙarfi a kan shi.
So da dama akan ce mata suna kan gaba wajen haifar da matsalolin sauyin yanayi. A wani ɓangare kuma Kan ce su ne wanda suke kuma kan gaba na samun matsalolin, ko da in ce su ne matsalar ya fi shafa. Yau ga mu mun zo Jami'ar Bayero inda za mu tattauna da wata malama mai suna Hauwa'u S. Aliyu a wannan department ɗin da ake kira da Environmental Health Sciences. Ku zo mu je mu tattauna da malama don ku ji irin fashin baki da za ta yi mana akan wannan issue ɗinmu na mata da kuma sauyin yanayi. Ku biyo ni. To, dakta, yadda da kike gaya min, sorry, yana da muhimmanci gaskiya a sanar da matan. Okay, thank you. Ta yaya sauyin yanayi yake affecting mata, musamman ma matan da suke ƙasashen Afirka, kuma menene muhimmancin kallon sauyin yanayi ta fuskan mata?
Na farko dai canjin yanayi, sai ma mata sun san ma me canjin yanayi. Kuma idan baka san abu ba ka san illarsa ba ko?
Gaskiya ne.
Yawwa, to shi canjin yanayin nan yana faruwa ne akan matan ma yafi yawa. Na farko mace aka sani dama a gida da girki. To yau kina to kuma yawanci zaki ga da ice da gawayi. To shi fa wani gawayi shi ma daga ice aka ɗauko shi. To icen a ina aka samo shi? Yawanci an saro su ne daga cikin jejika, ko kuma yawanci ma icen da ke gawayi ƙofar gidanki an sare kuma an kawo miki dafa abinci. Gobe rana ya zo, me zai tare wannan ranan? Ke za ki gida, ke za ki sha wannan wahalar.
Haka.
Na biyu, banda girke-girken da ake yi, akwai abubuwan da muke amfani da su yau da gobe, kamar ruwa. Daga kayi baƙo ba abin da kike buƙata kawai a siyo pure water a kawo a baka.
Gaskiya.
Yau an gama shan ruwan pure water an jefar da wannan ledan. Wannan ledan ina zai tafi? Ko ya toshe miki makwararin ruwa, to kin ga ya kawo drainage issues ko? To in bai haka ba, to ƙasan da kika je ya riga ya koma cikin ƙasa. Kuma shi wannan abun baya iya narkewa, wannan ledan zai dawo ya samu matsala.
Kamar yanzu mata, shi wannan sauyin yanayin da akwai wani illan da yake haifarwa ga mace, 'ya mace as a person, ga lafiyarta ko kuma da wani hanyarta na nema ko na samu na yau da kullum?
Ai illoli ma ba guda ɗaya ba. Kamar dai yanzu, kamar da ke ce miki ba a the receiving end, zafi wannan kaɗai ya ishe zamanto cuta ga mutum. Ke kina cikin gida, yawancin rayuwar 'ya mace an san shi ne a cikin gida. To kin yi girki da yanda setting ɗinmu yake, za ki ga inda magirka yana da nisa da ɗakunanmu. Amma yanzu zamani ya zo ya kawo kowa so yake a mishi wurin girkinsa, kicin ɗinsa a cikin gidansa, a cikin ɗaki ma yawanci za a tare. To kin zo kin kunna gawayi, wannan zafin da ya shiga cikin, so sanda zai zo ya sake dawowa ya cooling down, ai kin ga ina zai tafi? Ke ɗin ce da ke ciki zai shigo miki. So akwai illoli da yawa wanda yake kawowa suke na mace, saboda yana komawa ciki, wannan zafi yana kuntata komawa ciki.
To the health na mace, Ciki.
Shi yasa ki ga hawan jini a 'ya mace yanzu ya fi yawa, ciwon kansa a 'ya mace ya fi yawa. Duk waɗannan illar zafi ne, ba abin da ba za ta iya ba, saboda shi zafi yana iya saka komai yanzu ya canza yanayinsa.
Dakta, ba kya ganin wannan is issue na lack of awareness? Shin ta ya za a tafar da awareness zuwa ga mata, a sanar da su their contributing level and how they can mitigate it?
Wannan abun sai ya fara daga ni da ke da shi wanda yake da ilimi a kai. Mu fara daga kan maƙwabtanmu. Ba wai sai gwamnati ba ta shigo ciki ba tukunna. Matsalar da muke kullum sai mu ce sai gwamnati ta zo ciki. Yanzu abin ya wuci wannan. In kullum komai aiki ya yi wa gwamnati yawa. In ba mu zo mun nuna gaya wa gwamnati ƴan uwanmu ga abin da ake ciki ba har gwamnati ta sani, ba za a taɓa zuwa gurin nan ba. To ke kika ga maƙwabciyarki tana amfani da gawayi yau da gobe, nuna mata maimakon wannan gawayin muna da energy saving stoves wanda za ki ga ko da za a yi amfani da gawayin bai fi ki sa ƙwara ɗaya biyu ba ya tashe shi. Yauwa, sannan kuma kika zo duk inda ake koya wa 'ya'yanki rayuwa na gaskiya. Wannan biki ya taso, yau da gobe ke amfani da roba kin jefar da shi, shi ma yayi amfani da shi, an sai wata koma back to recyclization, reusing.
Gaskiya ne.
Yauwa, sannan mu nuna wa 'ya'yanmu cewa wa'annan abu akwai abin da zaki zubar da shi kuma kuɗi ne.
To mun gode, dakta. To kun dai ji yadda dakta ta gaya mana wannan raken da muke sha, mata ku ne gaskiya ya kamata mu natsu, saboda ku ne at the receiving end. Ana cewa ku ne kuke fitar da kaso 90 na wannan carbon emission ɗin da ake faɗa wanda yake gurɓata iska. To ya kamata a mai da hankali a san abin da ya kamata a yi kuma a san abin da ya kamata a kiyaye. Zubar da datti barkatai, yanke bishiyu, amfani da su da zubar da su a ko'ina bai kamata ba. Ya kamata mu nemi ilimi a matsayinmu na mata, mu ma mu miƙa wa 'ya'yanmu don su san abin da ya kamata su yi. To yanzu Zainab, na koma gare ki.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga tattaunawar da Abdul Ya yi da Aisha, wato Ashanti mai restaurant, inda take girke-girke na abinci. Ta yi shura matuƙa a fannin girke-girken abinci, sai dai katsalanda ɗaya shine har yanzu tana fama da ice wajen girke-girke, wato firewood. Sannan kuma kun ga tattaunawar da aka yi da Hajiya Hauwa, inda ta ce tabbas wa'annan hayakin fa yana shiga cikin jikin mata, kuma shi yake haifar da matsaloli irin su kansa. Sannan kuma akwai hanyoyin da za a magance wa'annan matsalolin da matan suke fuskanta, walau a kicin ne ko kuma a gonaki ne, ta hanyar amfani da ƙananan ƙananan abubuwan da muke da su don ganin cewa an haɗa wato iska ko kuma abin dafa abinci wanda baya gurɓata iska. To, wannan kenan. Bari mu je ga zango na gaba, wato Climate Blueprint, inda za mu tattauna da wata baƙuwa ta musamman. Ga Climate Blueprint. Barkamu da shigowa Climate Blueprint, inda muke tattaunawa da wato masu ruwa da tsaki a fannin gwamnati. A tare da mu yau akwai Ruqayyatu El Rufa'i, wato SSA to the President on National Economic Council and Climate Change, wato mai bada shawara ta musamman ga Majalisar Tattalin Arziki da kuma Sauyin Yanayi. Malama Rukayya, barka da shigowa cikin shirin Climate Change Africa.
Barkanmu ka dai, ina godiya da invitation ɗin.
Malama Rukayya, bari mu yi duba akan policies ɗin da muke da shi na climate change. Shin akwai existing policies ɗin da muke da su waɗanda suke duba akan irin matsalolin da mata suke fuskanta, maybe through their weaknesses ko strengths ɗinsu?
Ƙwarai da gaske akwai, ba kan ma kawai climate change ba, sauyin yanayi, generally development da ci gaba, yanzu ana sa hankali kan kula da mata. And in aka kalli sauyin yanayin nan, climate change, mata su ne suke zama very vulnerable kuma they're disproportionately impacted. Ma'ana suna abin na damun su fiye da maza ma. Yana dan kun ga mata suke riƙe da gida. Yana affecting resource scarcity, su samun ruwa, su samun ice na girki, na dai abubuwan gudanar da rayuwa yau da kullum. So yasa za ku ga akwai policies tabbas, ga nationally determined contribution na Nigeria, akwai Paris Agreement da duk duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya UN suka zo suka yi alkawari za su yi abubuwa kowa a garin shi da zai sa global warming, wannan tafasan duniya da ke faruwa, cewa za a zo za a haɗa kai a yi aiki a kai. To Nigeria na da nata, ana ce mai nationally determined contribution. Akwai kuma su irin su energy transition plan da abubuwa. Akwai tabbas specifically National Action Plan on Gender and Climate Change. An yi shi ne daga shekara 2020 to 2025, kuma a ciki an tabbatar da cewa an haɗa harkar mata, an yi mitigation ne dama, kariya, da adaptation, yanda kuma za a yi adjusting, a canza tsari yanda za a iya gudanar da rayuwa yau da kullum cikin irin matsalolin da sauyin yake kawo.
Sauyin yanayi yake haifarwa ko? Eh, yau wato Malama Rukayya, bari mu duba akan wato idan aka zo ga policy implementation, za ki ga cewa duk inda aka ce policy implementation, representation na mata ko kuma waɗanda suke wato la'akari da abubuwa na mata, ki gani ba a fiye samun mata da yawa a cikin wannan tsare-tsaren ko kuma dokokin da ake sanyawa ba. Ta yaya ya kamata ya including mata a policies, musamman tun daga kan grassroots har zuwa policy levels ɗin?
Ai abin nan yana damu, kamar ma ana ɗan samun ci baya a wasu fannonin in kika ga na haɗa mata. Kuma ya fara da ba mata murya da kuma sa su a irin su kwamitoci, su irin su task force da kuma shugabanci. Na san dai ana ƙoƙari, ko me za a yi ana ƙoƙari ya zamana cewa an sa mata a cikin kwamitoci da abubuwa. Mu ma kanmu mata ya kamata mu haɗa kanmu.
Ko yanzu wani human capital development project da ake da ANEC under principal ina Vice President Kashim Shettima, gaba ɗaya gender ma is a component, kuma na san shi yana da kishin ya tabbatar ko tafiya za a yi ya sa mata. To haka ya kamata ba mu kanmu mata, dan na lura mata su ma suna buƙatar su yi ƙoƙari a haɗin kai da ƙwacen 'yancin kanmu, mu ma dole mu haɗa kai.
Ba ma saka representation sosai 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 Sosai. To menene mahimmancin saka mata a irin wannan abubuwa? Me mahimmancin la'akari da ko me ma za a yi a ce sai an saka da mata da mata da mata?
Na farko, mata na da riƙon amana, mata suna da tausayi, kuma su mata ko gida ne ka ba mace kuɗi ko aiki ka ɗauka ko jari ka ɗauka ka ba mace, mace yanda za ta kashe kuɗin nan zai jawo alheri ma al'umma, don za ka ga kan 'ya'yanta ne ko kan gida ne, suna da taltali, suna da riƙon amana. Akwai ran da muka zauna muna duba irin su fintechs ɗin nan da wani da yake son ya yi fintech, duk yawanci in kika duba global one ɗin har su Facebook, za ki duba ƙarƙashin waɗannan entrepreneurs ɗin mata ne suka taya su kafa kamfanin sosai. So mata suna da, kuma mata ne da kansu mun san junanmu, mu ne za mu iya yin tsari da gaske shi ne abin da zai solve matsalolin da mata kansu suke facing.
Suke fuskanta. Gaskiya akwai matuƙar mahimmanci a sa mata a cikin wannan jagoranci. Mun gode sosai, Malama Rukayya, da lokacin ki. Thank you so much for coming.
To na gode sosai nima da kuka inviting ina.
To kun ga tattaunawar da muka yi da Ruqayyatu El Rufa'i, wato SSA to the President on National Economic Council and Climate Change, inda ta ce tabbas mata suna da rawar da za su taka a kan matsaloli na wato sauyin yanayi, sannan kuma hanyoyin da za a magance su, saboda yawanci su ne suke fuskantar wannan matsalan, sannan kuma su ya kamata a yi duba idan za a yi wato dokoki da kuma ka'idoji. Gaskiya mata, sannunmu da ƙoƙari. To bari mu je ga zangon Dijino, inda muke duba akan wuraren da Allah ya mana albarka, ko kuma in ce ƙawatattun wurare, wasu sun dishashe saboda wannan matsala na sauyin yanayi. Ga zangon Dijino. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga wannan wuri da muka kawo muku, wato Mount Elgon, wuri ne da ke tsakanin Kenya da Uganda. Sannan kuma wannan dutsen da kuke gani yana da matuƙar tasiri a rayuwarmu. Kun san me yasa? Wannan wuri matsala ta sauyin yanayi ya fara addaban wannan wuri. Amma kun san wani abun mamaki? Matan da suke zaune a wannan wurin su suka fara ɗaukan hoɓɓasa na ganin cewa sun magance matsalan da suke fuskanta, inda suka fara dashen bishiyoyi a wannan wuri. Kun ga har ya koma kore. Ta gaskiya mata duk inda muke mu sani cewa ba maza ne kaɗai ya kamata su yi ƙoƙari ba, mu ma akwai ƙoƙarin da za mu yi don ganin cewa mun magance matsalolin da muke fuskanta, walau a cikin gida ko kuma a wajen gida. To yanzu kuma bari mu je ga zangon nan da muke duba akan abubuwa da dama, kama daga waɗanda suke kirkire-kirkire da kere-kere, wato zangon Climate Champions. Ga zangon Climate Champions.
Mata na ci gaba da ba da tasa gudunmuwar don ganin cewa an rage wannan raɗaɗin sauyin yanayi ta hanya da dama. Yau ga mu mun zo ganin wata mai suna Malama Ruƙayya wacce take ƙera babura masu amfani da hasken rana. Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To Hajiya, a gurguje menene abin da ya jawo ra'ayinki na fara ƙera wannan baburan masu amfani da hasken rana?
To gaskiyar magana, da dai mun fara, duk da dai ina da wannan zeal ɗin yin adaidaita. To initially gaskiya na fara da mai petrol ne. Wannan climate program ɗinku na Climate Change Africa, dan nan ina following ɗin shi, is one of my favorite program. To na ga irin abubuwan da kuke abin nan. So I was like, a'a, in haka ne, I think I can also contribute. You understand, for the good of the abin nan environment. So that's one of the things that motivated me.
To Hajiya, na ga ke yadda kuka ƙera naku baburan ya fita da wanda ake shigowa daga waje. So da dama za ki ga wanda ake kawowa daga waje, like ana haɗaka, sai ga mutane sun kawo bikes an zo an ya za in ce sun hahaɗa. To ke me yasa baki bi wannan sawun haɗawa ba kuka fara ƙerawa?
Eh to, in ka ga mutum ya haka, ina jin bayi da tun daman talent ɗin ne, so to say. Because if you have the talent, you don't need to get abin da wani yayi somewhere to come and then assemble. It's called assemble. What they do is assembly. Amma mu muna construction ne from scratch. That's what we do. We don't assemble here. You understand? So what we prefer, tunda Allah ya hore mana. You understand? Mu yi ɗin from scratch kamar yadda su suke yi a can. Duk da dai ba mu da irin gigantic mashinan da suke da shi, amma alhamdulillah. Da sample ɗin da muke da shi a ƙasa, muna da kaman guda takwas a ƙasa da muka yi daga kwanon muka lanƙwasa muka yi wane ne wane ne aka haɗa.
To yanzu Hajiya, kamar da kike maganan yadda kuke haɗawa, kuke ƙerawa, kuke abubuwan ku ba wai tare da an kawo muku wa'innan kayayyakin, ku kuke yi da kwanuka da komai da komai. Shin Hajiya, ki ɗan nuna min wa'yansu daga cikinsu, girman su da kuma yadda suke.
Eh, me zai hana? Eh, kamar yadda kika gani, wannan da muka shiga mutum uku ne, shi kuma wannan mai ɗaukar mutum shida ne. That is double kenan. Maimakon ɗaukar mutum uku kowanne, wannan kin ga kamar a daidaita biyu ne a wuri ɗaya. Three, two in one kenan. Ana iya yin ma irin mata misali a nan, zai ɗauki mutum uku nan, maza kuma mutum uku a nan, mu da muke nan arewa saboda addinin mu ma. Ba sai an yi irin mace ta matsa ko ta fita namiji ya shigo ba.
To Hajiya, ki ba mu shawara a matsayinki na mace wanda za ki ba wa 'yan uwanki mata.
Eh, gaskiya kam mutane su daina jin tsoron abin nan. In dai Allah ya sa kana da wani baiwa da Allah ya baka, kurin ka fito da shi a zahiri a gani.
To kun dai ji dai kamar yadda Hajiya ta yi magana, ya kamata kowace mace ta yi amfani da nata basiran da kuma irin dabara da Allah ya bata na ganin cewa ta ba da nata gudunmuwar don yaƙar wannan gurɓacewar iskar da muke ta fama da shi, watan climate emissions da ake ta fama da shi. To a matsayinmu na mata ya kamata a kullum a koda yaushe duk inda muke, duk inda muka tsinci kanmu, mu ɗan ba da tamu gudunmuwar ta kowane hanya yadda kuka ji Hajiya ta ba da nata ko kuma yadda kuke gani ta ba da nata. To ni ma ban sani ba ko zan fara wannan ƙere-ƙeren. Ina gani dai zan fara, amma dai ban sani ba ko dai ina da basira, amma zan koya. Zainab, back to you.
Yau fa filin namu na mata ne. Kun ga mata daban-daban da muka kawo muku. Yanzu kuma mun kawo muku wato wata ƙwararriya haziƙa. Kai, yau abin ya ban sha'awa. Kusan a kowane fanni za ku ga cewa mata suna ƙoƙari, suna hoɓɓasa don ganin cewa an magance wannan matsala na sauyin yanayi. To bari mu yi duba akan farkon shirin inda muka fara da Ashanti Aisha mai restaurant wacce take girke-girke, amma wannan matsala na sauyin yanayi ko kuma in ce hayaki da ke gurɓata iska yana damunta da kuma sauran ma'aikatanta. Sannan muka je wurin Hajiya Hauwa wacce take a Environmental Health Sciences a BUK, inda ta ce Akwai hanyoyin da za mu bi don ganin cewa an magance wannan matsalar ba tare da sai an sha wahala ba. Sannan kuma muka yi tattaunawa da Ruƙayyatu El Rufa'i, wacce da ce gaskiya a hukumance akwai tsare-tsaren da ya kamata a yi don ganin cewa an yi including mata a cikin wannan harkar. To, duka-duka da wannan muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Amma kar ku manta ku zama dakarun sauyin yanayi a duk inda kuka tsinci kanku. Me kake yi ko kike yi don ganin cewa ka taimaka mata, musamman idan ana maganar sauyin yanayi? Matan da suke eriyan ku ko kuma suke angwanninku, ku yi duba a kansu kuma ku taya su magance matsalolin da suke fuskanta game da sauyin yanayi. Kar ku manta ku bibiye mu a kafafen sada zumunta. Sannan kuma zan bar ku da abu na ƙarshe, wato weather forecast. Da wannan nake cewa sai an jima.